A yayin gabatar da jawabinsa na kai tsaye a cikin babban taron na OIC da taron ƙungiyar ƙawayen ƙasashen musulmai da kuma Larabawa wanda ake gudanarwa a yanzu haka a babban birnin na ƙasar Qatar, Doha, shugaban ƙasar Egypt Abdul Fattah al-Sisi ya bayyana cikakken goyon bayansu ga waɗanda suke cikin yankunan Gaza, inda ya ce ƙasar Egypt bata amince da kowane yunkuri na ƙasar Isra'ila domin raba dubin dubatar Falastinawa da ke cikin yankunan na zirin Gaza ba, tare da yin Allah wadai akan hare-haren na ƙasar Isra'ila akan mazauna cikin Gaza, musamman fararen hula, mata da tsofaffi, waɗanda su ne akasarin waɗanda suka fi samun rasa rayuwarsu a cikin hare-haren na ƙasar ta Isra'ila. Shugaban na Egypt Abdul Fattah al-Sisi ya ayyana shugaban Firaministan na ƙasar Isra'ila a matsayin wani babban azzalimi wanda ake nema, wanda ya aiwatar da laifukan yaƙi ta duniya, wanda ya kasance abin nema a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato International Criminal Court of Justice, ICC. Shugaban ya yi kira akan ƙasashen musulmai akan su yi mai yiwuwa gurin tabbatar da cewa an samar da matsaya ko kuma an samar da wata babbar mafita wadda za ta tallafawa al'ummar Gaza don ganin an dakatar da yaƙin baki ɗayansa. A biyo bayan matakin da shugabannin ƙasar ta Egypt ke ɗauka a baya-bayan nan ya sanya Firaminista na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ayyana dakatar da babban deal, ko kuma in ce babban kasuwanci tsakanin ƙasar ta Egypt da kuma ƙasar Isra'ila na hanyar samar da gas wanda ya kai dala biliyan 35 tsakanin ƙasar ta Egypt da ƙasar ta Isra'ila, wanda shugaban ƙasar ta Isra'ila Netanyahu ya ba da umarnin dakatar da kasuwancin kai tsaye, kasancewar ya ayyana cewa kasuwancin ba zai ci gaba ba matuƙar ba a samu sahalewa tare da sanya hannu daga shugaban ƙasar na ƙasar Isra'ila ba, wanda zuwa yanzu ƙasar ta Egypt ta fito ta yi mummunar suka akan dakatar da ƙudurin kasuwancin da ƙasar Isra'ila ta yi na samar da gas ga ƙasar ta Egypt. Lamura tsakanin ƙasashen biyu suna ƙara yin tsami biyo bayan zargin da Firaministan na Isra'ila ya aiwatar akan mahukuntan ƙasar ta Egypt, tare da ayyana cewa a kowane lokaci ya yi yunƙurin buɗe bodar Rafa domin Falastinawan da ke yunƙurin fita bisa raɗin kansu su samu ficewa domin komawa guraren da za su tsira daga hare-haren ƙasar ta Isra'ila. Ya zargi ƙasar Egypt da kulle bodar tare da hana dubun dubatar Falastinawa yin ƙaura daga sashin yankunan. Ƙasar ta Egypt a hukumance ta ayyana yin adawa akan shirin koran miliyoyin mazauna Gaza wanda shugaban ƙasar ta Isra'ila tare da goyawa bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ci gaba da aiwatarwa. A cikin wani rahoto da ya fitar kafin jim kaɗan da shiga taron na IOC na ƙungiyar tarayyar Larabawa da ƙasashen musulmai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana ci gaba da ba da cikakken goyon bayansa akan gwamnatin firaministan na ƙasar Isra'ila Netanyahu akan ci gaba da ƙaddamar da yaƙe-yaƙen da yake gabatarwa a yankunan Gaza, tare da goyon bayansa akan shirin raba dubun dubatar Falasɗinawa daga cikin yankunan Gaza da mahallansu tare da ƙwace yankin baki ɗaya. A yayin wani jawabi da ya wallafa, ministan cikin gidan ƙasar Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi, wato Bin Gabir, Itamar Bin Gabir, ya ayyana cewa babu wani guri mafi kyawu da ƙawa a yankin Gabas ta Tsakiya kamar zirin Gaza, yayin da yake ayyana albishir ga yunkurin ƙwace yankin sakamakon nasarorin da shirinsu na korar dubin dubatar Falastinawa ke ci gaba da samu. Ya ayyana samar da guraren more rayuwa tare da manya-manyan guraren hutawa na alfarma a cikin yankunan na Gaza da zarar sun kammala ƙwace shi 100% daga hannun mutanen na Gaza. Benjamin Netanyahu ya ɗauki ƙarfin alkawarin cewa babu wani guri da zai rage saura a cikin yankin na Palestine da za a ayyana a matsayin ba da 'yanci ga Falastinawa. Ya tabbatar da cewa ƙasar Gaza mallakin Isra'ila ce a ɗaruruwan shekaru da suka gabata, kuma a halin yanzu mai guri ya zo, wajibi ne mai tabarma ya naɗe, babu wani guri da zai saura a hannun Falastinawa ba tare da ƙasar Isra'ila ta ƙwace shi ba. A cikin rahotannin BBC na safiyar yau sun tabbatar da cewa akalla mutum 54 hare-haren ƙasar Isra'ila suka hallaka tun biyo bayan hudowar rana a safiyar yau. A cikin wani rahoto da suka ayyana cewa sun same shi daga hukumomin lafiya na Falastinawa a cikin zirin Gaza. Ƙasashen duniya a wannan rana na fatan a samu kyakkyawar matsaya wadda za a ja kunnen ƙasar Isra'ila tare da samun hanya sahihiya na dakatar da yaƙin da yake faruwa a Gaza a cikin babban zaman na ƙasashen Larabawa a wannan rana.